Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, mai sauraro, kamar da ka sani, tattauna za mu ci gaba da yi dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa, abubuwan da suke ci gaba da faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci, yayin da jerin ƙungiyoyi suke ci gaba da cefanen 'yan wasa don ganin sun inganta dogarsu. Kuma yau ma muna ɗauke da bayanai daga filin wasa na Old Trafford dangane da Manchester United, filin wasa na Stamford Bridge dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, da kuma bayanai daga filin wasa na Emirates dangane da Arsenal. Za mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City nan ma don jin bayanai da muke ɗauke da su. Kazalika za mu dubi bayanai da ke fitowa daga filin wasa na Bayern Munich, wato Allianz Arena, duka dai don kama kawainar da aka tuya a kasuwar musanyar 'yan wasa a wato ranar Lahadin da ta gabata. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, a daidai wannan gabar akwai bayanai daga sassa daban-daban a ɗauke akan teburi na a daidai wannan gabar. Amma bayan da za mu fara wannan tattaunawa ba tare da na yi bayani dangane da mutane da suke ba da nasu guduma a wannan shafi gabaki ɗaya ba. A kwanakin baya bayan nan, mafi akasarin lokuta na fuskanci suka daga sassa daban-daban na wasu magoya bayan jerin ƙungiyoyi waɗanda suke ganin cewa kamar bana kawo bayani dangane da ƙungiyoyinsu saboda wani dalili. Na san a koda yaushe kana zuwa wannan shafi saboda ka saurari bayani da ke fitowa dangane da ƙungiyar ka ne. Kuma abin da yake bani ƙwarin gwiwa kenan a koda yaushe na ganin cewar na fito na baka bayanin da kake buƙata, kuma na yi bincike, na dukufa ka'in da na'in na yi wannan bincike don ganin cewar na baka bayanin da kake son ji dangane da ƙungiyarka. Idan har ka ga na yi fitar da faifan bidiyo a wannan shafi ba tare da wani furuci dangane da abin da ƙungiyarka take a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba, to ka tabbatar da cewar babu wani bayanin da zan baka ne shi yasa ban ba da wannan bayani ba. Amma idan dai akwai, me amfanin ajiye bayanin idan har akwai kuma na kina baka? Na san saboda kai nake wannan faifan bidiyo, kuma idan har ba za ka zo, babu amfanin yin wannan faifan bidiyo da zan yi. To kaka babu dalilin da zai sa wai a ce na ga bayani dangane da ƙungiyarka na bar shi ban ɗauke shi ba. Wannan ba wani abu zai kawo wannan shafi ba sai dai koma baya. Kuma a kodayaushe mu ci gaba muke so. Shi yasa idan har ka ga na fitar da faifan bidiyo a wannan shafi, to ka tabbatar da cewar fa idan dai kaga babu bayani dangane da ƙungiyarka, to babu ne da gaske. Duk bayanan da suke a shafukan ko ina da ko ina da zaka je na wai bayanin hakan harka ta ƙwallon gaba, idan ka bincika zaka ga babu wani bayani dangane da ƙungiyarka. Kuma ni ba ni nake haɗa wannan labari ba fa, ni ma aiki nake yi, ina bincike ne sosai na ganin cewa na binciko wannan bayani na zo na baka, amma ba wai dan wani abu ba ko kuma dan ina goyon bayan wata ƙungiya. Ai da ina goyon bayan wata ƙungiya, da kawai zan ce na buɗe shafin dangane da wata ƙungiya ne, ba zan jawo kowa ba ne. Amma tun da kaga na jawo kowa, to ko ya tabbata cewa kowan idan har ina da bayani akan dukkan wani abu da na gani, zan fito in baka shi. Gaskiya sukan da na fuskanta ya kai matakin da kusan kowa yana korafi, shi yasa na ga ya kamata a ce na taka birki kawai ga baki ɗaya na wannan jawabi don ganin cewa mun warware zare da abawa kuma mun ci gaba da yin abin da ya kamata a wannan shafi. A koda yaushe abin da ya faru cikin awanni 24 daga lokacin da muka sake faifan bidiyo na ƙarshe zuwa lokacin da zamu sake sabo shine iyakacin bayanin da muke ɗaukowa. 'Yan Barcelona ma da suke ta korafin cewar babu bayani dangane da ƙungiyarsu, mun ga bayanai da jaridar Marca ta fidda a ranar Lahadin nan na cewar Barcelona tana fuskantar ƙalubale matuƙa, tana son kawo sabbin 'yan wasa, amma 'yan wasa da take ɗauke da su ba sa son barin ƙungiyar, kuma dole ne sai ta ce fanar da 'yan wasa kafin ta kawo sabbin 'yan wasa. Rabi da kwatan 'yan wasan da take son fitarwa duk ba sa son barin ƙungiyar. Kaga ko akwai dogon lissafi kenan. Masu korafi akan Barcelona, kun ji bayanin da ƙungiyar ku take ciki. Masu korafi akan Real Madrid, idan fa baka manta ba, Florentino Perez ya yi furucin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta gama cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To ai kaga sai dai mu jira mu gani, in akwai bayani za mu kawo maka. Kamar yadda kaga jiya mun ka bayanin cewar Karim Benzema yayi wato list ya bata wa Real Madrid lissafi, duba da cewar lissafin ta shine dan wasan ya wato kasance a wannan ƙungiya akalla na shekara guda. Kaga wannan ma bayani ne wanda yake alakanta mu da Real Madrid, duba da cewar ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda Florentino ya faɗa, ta gama, amma kuma da alama tana nan tana zawarcin Kylian Mbappe kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga wannan sai dai kawai mu jira labari mu ga abin da zai je zo, amma ba mu isa mu yi tsammanin cewar ko da yaushe wannan labari zai zo ba. Shine abin da nake so ka fahimta. Masu korafi akan Sheikh Jassim na Manchester United, shi ma har yanzu babu wani sabon labari. Idan har akwai labari, za mu kawo maka shi a wannan shafi ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai wanda ya sani a gaba shi ma akan James Rodriguez, tsohon dan wasan Real Madrid da ƙasar Colombia. James Rodriguez, na jaddada maka, yana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos. Babun gasar cin kofin da Olympiacos take fafata a can ƙasar Moscow muke yi ba.
Yana wannan ƙungiya, shikenan, iyakacin abin da zan iya gaya maka kenan, ko babu wani bayani dangane da wannan al'amari. Kakar da aka karkare ya zira kwallaye shida, ya ba da tallafi an zira kwallaye biyar, shine kawai abin da na sani dangane da ɗan wasa James Rodriguez. Ina ga duk masu korafi yanzu na riga na ba kowa bayanin da yake buƙata. Dan Allah mu je ga mataki na gaba, mu tsaya inda muke ba, fi sabilillahi. Dan gaskiya korafe korafen suna so su fara ƙarfi da shi yasa na ga ya kamata duk in yi wannan bayani dan ganin cewa an wuce wajen kawai gabaki ɗaya, kuma mu ci gaba da mayar da hankali dangane da abubuwa da suke faruwa a kasuwar musanyar 'yan wasa. Dangane da kasuwar ta musanyar 'yan wasa, mu faro daga filin wasa na Manchester United, Old Trafford. Bayanan da ke fitowa dangane da ɗan wasa Mason Greenwood, an bayyana cewar ɗan wasan, kamar yadda ka sani, a cikin makon da aka karkare an gan shi yana atisaye a cikin wani filin atisaye a ƙasar Ingila. Kuma an bayyana cewar Manchester United tana sane da wannan al'amari, inda take ci gaba da yin bincike dangane da abubuwa da Mason Greenwood aikata wanda harkan ya kai shiga zaman gidan yari, da dai bayanai da suka fito na cewa ya ci zarafin ɗaya daga cikin wato 'yan matansa, budurwansa wanda suke tare a halin yanzu, kamar yadda muke da bayanan cewa sun kusa su aure. A daidai wannan lokaci dai bayanan da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ɗan wasa Mason Greenwood na Manchester United, babu wani bayani da za a bayar dangane da shi na cewar an samu wani sabon bayani dangane da binciken da Manchester United take yi, amma bayanai sun tabbatar da cewa dai a ci gaba da dakon bayani daga hannun Manchester United. Idan lokaci ya zo daidai da abin da ya kamata, za a fidda bayanin da ya dace don ganin an sanar da duniya cewar ga halin da Mason Greenwood da Manchester United suke ciki, duba da cewar ƙungiyar tana nan tana ci gaba da bincike dangane da wannan dan wasa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance kan makomar dan wasa Mason Greenwood din na Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika har yanzu a Manchester United din, bayanai dai sun tabbatar da cewar ta yi na uku da Manchester United ta yi na ɗaukan dan wasan Mason Mount daga Chelsea. Bayanan su nuna cewar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci ta bayyana cewar ba za ta ƙara wani tayi don ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa ba. Ta yin ta kuma na fam miliyan 55 ɗin yana nan akan teburi. A duk lokacin da Chelsea take buƙatar ɗaukan wannan tayi, za ta iya zuwa ta ce ta ɗauki wannan tayi kuma ta sa halewa Mason Mount dangana Manchester United. Bayanai sun nuna cewa United ba ta da shirin zama don ganin an tattauna ido da ido tsakaninta da Chelsea don a kasulhu dangane da wannan al'amari. Chelsea ta sa rana, ta ce a zauna a yi tattauna dangane da wannan al'amari. Manchester United ta ki, ta ce ko ita damuwanta shine fam miliyan 55 yana kan teburi, kuma idan har Chelsea ta ki ta amince da wannan tayi nan da wani ɗan lokaci, Manchester United za ta ja jiki na ganin ta bar Chelsea da ɗan wasa Mason Mount. Kuma Manchester United ɗin, ɗan wasa Mason Mount ya bayyana ƙarara a fili wa Chelsea cewa idan har ba su amince da wannan tayi ba, to fa ba zai sabunta kontraginsa ba, kuma kakan wasa mai zuwa zuwa ƙarshen kakar a wannan lokaci a shekara ta 2024 kenan zai tattare nasa nasa bar Chelsea a kyauta, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Aiki da ya rage ga ƙungiyar ta Manchester United da Chelsea na ganin sun zauna sun kulle yarjejeniya dangane da ɗan wasa Mason Mount, kamar yadda bayanan suka fito. Kazalika ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, bayanai sun nuna cewa United za ta tattauna dangane da jami'in wannan ɗan wasa, amma fa duk da haka ƙungiyar an bayyana cewar kuɗaɗe da za ta biya dan ganin ta cifano Victor Osimhen daga ƙungiyar ta Napoli shine aiki, inda ma aka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen bata isa ta riƙe Manchester United na ganin cewar United ta biya kuɗaɗe fiye da yadda ake tsammani dangane da ɗan wasa Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen din ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga yadda ƙungiyar ta Manchester United za ta karkare tsakanin da ɗan wasa Randal Kolo Muani da kuma ɗan wasa Victor Osimhen, wanda aka bayyana cewa ƙungiyar za ta shiga tattaunawa dan ganin ta ce fano ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, duba da cewar ɗan wasan gaba shine abin da ƙungiyar ta Manchester United take buƙata. Kazalika an bayyana cewar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, Gabri Veiga, dan wasa ne wanda Liverpool da Chelsea duka suke kallon sa, kuma duk da cewar suna kallon yanayin al'amura da ke tafiya dangane da ɗan wasan, ba su shigar da wani tayi akan teburi, kuma ba sa babu wani tattaunawa da ke gudana tsakanin Chelsea da Celta Vigo ko kuma Liverpool da Celta Vigo dan ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa Gabriel Veiga na ƙungiyar ta Celta Vigo, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani. Liverpool akwai aiki a gabanta na cewar fa kafin ta cefano 'yan wasa dole sai ta cefano, shine babban ƙalubale da mai horo Jurgen Klopp yake fuskanta. An bayyana cewar ma wasu rahotanni da suka fito, dan wasa Alexis McAllister ne kadai dan wasan da Liverpool za ta saya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma dai za mu jira mu gani, idan har Liverpool ba ta yi cefane ba akwai matsala. Kazalika a Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar, sun bayyana cewa ƙungiyar tana ci gaba da tattaunawa kuma abubuwa suna tafiya.
Inda take buƙata dangane da makomar ɗan wasa Moises Caicedo. Bayanan dai sun bayyana cewar Chelsea har yanzu shugabanta Todd Boehly babban damuwarsa shine Chelsea ta zauna ta kulle yarjejeniya na ganin cewar ta rage farashin kuɗi da ƙungiyar ta Brighton ta sanya akan ɗan wasa Moises Caicedo fam miliyan 80, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kazalika kuwa shugaban ƙungiyar kwance mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich Thomas Tuchel ya bayyana ƙarara a fili cewar fa yana buƙatar ɗan wasa Frenkie de Jong a ƙungiyar ta Bayern Munich. Kamar yadda ka sani, Frenkie de Jong ɗan wasa ne wanda wato Manchester United ta yi matuƙar zawarcinsa a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, amma ba sai dai a wancan lokaci a karta bai cimma ruwa ba, duba da cewar ɗan wasan ya bayyana ƙarar a fili shine babban damuwarsa ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona, ya ci gaba da murza leda. Amma dai gashi yanzu mai horaswa Thomas Tuchel yana ganin kamar lokaci yayi da ƙungiyar ta Bayern Munich za ta kai nata wato koran dan ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa wato Frenkie de Jong daga ƙungiyar ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Frenkie de Jong da kuma ƙungiyar ta Bayern Munich wanda take zawarcin wannan ɗan wasa na ganin ta ci shi daga birnin Barcelona ya dangana birnin Munich ta ƙasar Jamus don ya ci gaba da murza leda. Kazalika an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan da ɗan wasa da take zawarci Kyle Walker, ɗan wasa Achraf Hakimi na PSG shine mai horaswa Pep Guardiola yake buƙata don ganin ya mai gurbin Kyle Walker a cikin togarsa idan har Kyle Walker yanke hukuncin barin ƙungiyar. Kamar yadda muka ga furuci ya fito daga bakin jami'in wannan ɗan wasa Achraf Hakimi, ya bayyana cewa babban damuwar ɗan wasan a halin yanzu shine PSG, kuma ya fi mayar da hankali akan abubuwa da suke tafiya a PSG, wanda shine babban burinsa na ganin yadda ƙungiyar ta PSG za ta ci gaba da tafiyar da abubuwa. Shine dalilin da ya sanya ɗan wasa Achraf Hakimi yake buƙatar kasancewa ƙungiyar. Amma ka san wani lokaci idan har kuɗi suna kan teburi fa komai na iya faruwa. City na ci gaba da tattaunawa don ganin ta ci fano Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, yayin da ake ci gaba da kai kura na ganin an ɗauke ɗan wasan Manchester City Bernardo Silva, wanda tuni muka ga sabon tayi daga Manchester City akan teburin wannan ɗan wasa. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, inda anan zamu karkare wannan tattaunawa, an bayyana cewar mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya taka wata muhimmiyar rawa na ganin cewar ya gamsar da ɗan wasa Kai Havertz cewa fa duk nahiyar Turai babu wata ƙungiya da take da shirin da Arsenal take da shi na tunkarin sabuwar kakan wasa. Bayanai su nuna cewar ɗan wasa Kai Havertz ya gamsu da wannan bayani, inda ya bayyana cewar duk duniya ya amince babu wata ƙungiya da take da irin shirin da Arsenal take da shi na tunkarin wannan kakan wasa. Duba da cewar wannan ba shi bane dan wasa na farko da muka ji wannan bayani dangane da shi. Dan wasa Declan Rice ma an bayyana cewar ƙarara ya bayyana a fili wa Manchester City cewar fa ba zai je wata ƙungiya ba idan ba Arsenal ba. Kuma a halin yanzu shi ma dan wasa wato Kai Havertz ya bayyana wannan al'amari, wanda mun ji bayanin da ya fito dangane da jerin 'yan wasa da dama da Arsenal ɗin ta cefano na ganin cewar mai horaswa Mikel Arteta akwai rawa muhimmiya da ya taka na ganin ya gamsar da su don su zo Arsenal ɗin su taka masa wasa. Bayani na gaskiya shine akwai rawan da mai horaswa Mikel Arteta ke takawa. Ban sani ba ni ma ko zan tuntuɓe shi ya bani shawara dangane da irin kalamai da yake ga waɗannan 'yan wasa na ganin sun jajirce su lalle lalle sai dai su je Arsenal. Ni ma dan samu in dinga waɗannan kalaman wasu mutane dan ganin cewar na samu abin da nake so a wurin su. Yawa, amma akwai bayanin da mai horaswa Mikel Arteta yake waɗannan 'yan wasa wanda yake hure musu kunne, kowa ya zo ba sa sauraron sa. An bayyana cewar Kai Havertz a mako mai zuwa ake sa ran za a gabatar da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda Arteta kamar yadda kaji shine taka muhimmiyar rawa. Kuma tuni fa aka bayyana cewar 'yan wasa Kai Havertz yana ma tattauna da 'yan wasan Arsenal daban-daban. Mun ga hotonsa da ya fito a ranar Lahadin nan da shi da ɗan wasa Jorginho, wanda kamar sun je wani biki ne, wanda suka wallafa wannan hoto a shafinsu na Instagram. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. An bayyana cewa akwai mu'amala mai kyau tuni tsakanin 'yan wasan Arsenal din da ɗan wasa Kai Havertz. Kazalika mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya sa kafa ya shure dukkan rahotanni da suka fito da ke alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, inda ya bayyana karar a fili cewa fa yana jin daɗin kasancewa a filin wasa na Emirates, kuma babban damuwarsa a halin yanzu shine ya ci gaba da horas da ƙungiyar ta Arsenal, duba da cewar Arsenal din ya bayyana ta masa riga ta masa wando, don haka bai isa ya bar ƙungiyar a halin yanzu ba sai idan har ƙungiyar ta cimma dukkan burika da ta sanya a gabanta a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dangane da mai horaswa Mikel Arteta na Arsenal din da kuma bayanan da ke fitowa dangane da cefane da ƙungiyar take ci gaba da yunkurin yi na ganin ta inganta tawaga a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A iya cewar babu.
Ƙungiyar da ta kai Arsenal taka rawar gani, duba da cewar Arsenal tana cefane kuma tana cefanarwa don ganin ta inganta tawaga kamar yadda mai horo sun ke buƙata, duba da irin rawar da suka taka a kakar da ta gabata. Tabbas wannan shine hanyar da ya kamata a bi na ganin an ba mai horoswa goyon baya kuma an ba shi wato sakamakon abin da ya aikata a kakar da ta gabata. Mikel Arteta ya cancance na musamman da togar Arsenal, kuma za mu jira mu ga a kakar wasa mai zuwa shin za su iya kalubalantar Manchester City ko kuwa. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel, ka ci gaba da bibiyan wannan shafi don karɓar sahihan bayani. A koda yaushe za mu ci gaba da iya ƙoƙarin mu na ganin mun baka abin da kake so. Muna godiya 100%, sai an jima.